من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سلك مسلكه وسن بسنته وهدى بهداه إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan rana ta Juma'a, rana mai tarin falala, idi daga cikin idin satuttuka, domin gabatar da nasiha kafin zuwan liman, wanda nasihan take da take "Athamaratu wal fawaidatul iman", wato madara ko kuma wani fa'ida da ake samu a kasancewa mutum ya zama cewa mai imani. Wani irin natija ne, me sakamako, me result ɗin da mutum yake samu idan ya kasance yana da imani? Wato mai imani za ta sababa ma ɗan adam abin da rashin imani ba za ta basa ba. Wannan shine maudu'in mu na yau. Na farko, ya kamata mu san menene imani. Imani lugatan a yaren Larabci at-tasdiq, shine ka gaskata. Idan aka ce wa mutum qad amana, ai qad asdaqa, ya gaskata wannan abin, ya riƙe ta. Shi yasa kishiyan wanda bai imani ba sai a kira shi ko kafiri ko wani abu kama da haka. Kasancewa ka imani shine ka gaskata wannan abin har cikin zuciyanka. Ta'arifinsa a yaren Larabci, wanda shi wanda ne na ɗauka, tana da ta'arifai da yawa, kamar yadda wani malami arrafa ta ce shay'un waqa'a fil qalbi, wani abu ne da ya samu waje, alwaqa, ya samu waje ya zauna a cikin zuciya. Wa nataqa bihi lisan, wanda baki ya furci da shi. Ya furcin da baki yi, zaka iya cewa yanzu mutum ya ce cewa na yi imani da Allah, na yi imani da manzan Allah, na yi imani da Qur'ani, na yi imani da kaga yanzu wannan baki ya furta, bayan ta tabbata a cikin zuciyarsa, ya faɗa da bakinsa. An gane? Wal amal bil jawarih shine kuma sai jikin shi ya yi testifying, ya nuna cewa wannan abin da yake nufi gaskiya ne. Ana ake samun munafiki, domin munafiki ya furta amma aikinsa ya saba, yana faɗa abin da baya aikatawa. To ana aka samu munafiki, domin shi munafiki zai ce ya yi imani, amma kuma abin da yake aikatawa saɓanin wannan imanin, saɓanin wannan imanin ne. Shi yasa kuma ita imani, Musulunci na da wasu maratib guda uku. To imani tana daga cikin wannan martabobin guda uku. Na farko, martabatul ula shine al-islam, ita ce martaba ta farko. Na biyu al-iman, na uku al-ihsan. Abin da zai tabbatar ma da wannan, lokacin da Larabawa suka zo suka ce qalat al-a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Sun ce cewa sun imani, Allah ya ce a'a, ba ku imani ba, dai cewa kawai kun musulunta, domin imani ba ku kai ba, yanzu kuna gaban musulunci ne. Maratib ne, yanda ka san abu farawa yau ka fara, to yanda kake ginuwa da yanda kake yi ayyukanka take karawa. Shi yasa malamai suka yarda cewa ita imanin nan tazidu wa tanqus, tana karuwa tana raguwa. Tazidu bi ziyadati a'mali salih wa tanqusu bil bid'ah, tana karuwa da aiki na ƙwarai kuma tana raguwa da kishin aiki na ƙwarai. Ne kishin aiki na ƙwarai shine saban Allah. So malamai sun tabbatar da wannan, su Imamu Ahmad, manyan malamai wanda su suna da alaka da aqida, sun tabbatar da cewa imanin nan tana karuwa tana raguwa. A sai kullum mumini abin da yake so shine wannan imanin ta karu. Ka zama cewa kullum kwaɗayinka shine imanin nan ta karu, da shine zaka samu natija. Kuma kada ka yadda, kada ka yadda, kamar yadda Allah ya baka umarni ce kada ka yadda ka mutu face sai ka shiga gaɓaɓɓen nan guda uku. Allah ya zaɓi ma kaɗan, domin abin da Allah yana sama da rahama. In aka ce dole kowa sai ya imani kafin ya mutu, ko ya mutu akan imani ko akan ihsani, an ja aiki. Allah ce wala tamutunna illa wa antum muslimuna. To haka kada ka yadda a ce Allah ya ɗauki ranka kana musulmi, ka zama ɗan Najeriya a irin zafin da ake ji a Najeriya, sa'annan ka mutu ba musulmi ba, imaninka ya taɓu, har darajanka ya kasa daga darajar mumini.
Daga darajar insani mumin ya koma darajar musulmi ma ka fita. Domin dukkan mu nan mun yarda cewa malaman da suka yi rubutu sun yi rubutu da yawa a cikin littattafan malamai, ko malaman fiqh a cikin littattafan akwai nawaqidul islam, abubuwan da suke warware musulunci. A sai ko musulunci na za ta iya warwarwa. Sai ɗan uwa, wallahi ka shaida mu, ka shaida mu, kada mu fito a Najeriya sa'an nan kuma mu je lahira mu warware imanin mu. A zafi kan zafi. Ka ji ɗaya a ce ka gama rayuwa a Najeriya sai ka je lahira imanin ka ta warware. Wallahi kada ka yadda, duk zafin zafi kada ka yadda ka shiga shirka da za ta ɗauke ka ka je can ka rasa imanin ka, kada ka yadda. Sannan imanin tana yin sharuɗa, kamar hadisin Amirul Mu'minin Umar bin Khattab, wanda Imam Nawawi ya fito da shi, kuma Bukhari da Muslim su fito da wannan hadisin, wanda yake magana aka tambaye shi, mala'ika Jibril ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce akhbirni anil islam, ya ce akhbirni anil iman. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al iman an tu'minu billah. To kun ga sharadi na farko daga cikin shuruɗin iman shine an tu'minu billahi, kai imani da Allah. Menene imani da Allah? Ya kamata mu san sharuɗin imani kafin san fa'idar da imanin za ta bawa. Imani da Allah shine kai imani bi wujudillah, ka san Allah na nan. Kuma akwai suka ce babu Allah, kai da Allah na nan, Allah na nan fil azal, azalan wa abadan. Azalan tun kamun, tun kamun, tun kamun yana nan, abadan kuma ko duniya ta ƙare yana nan. Wannan imanin da za ka yi kenan, azalan wa abadan, ko mawjudun azalan wa abadan. Allah na nan tun kafin kafin, sa'annan kuma bayan bayan. Yasa ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Ka yadda wannan Allah na nan tuntun. Wannan shine imani na farko, ana imani billahi kenan, bi uluhiyati, ka tabbata Allah shi ake bauta ma shi kadai. Duk wanda ya bauta ma da ba wanda ba Allah ba, to Allah ba zai karɓi bautan sa ba. Wa man yattabi ghayra islam dinan falan yuqbala. Duk wanda ya zubi wani addini ba musulunci ba, Allah ba zai karɓa ba. To Allah ka imani bi rububiyyati ne, bi uluhiyyati. Uluhiyyati shine a'mali ibad, shine imani da a'mali ibad. A'mali ibad shine aikin bayi, shine su bauta ma Allah. An gane ai. Wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Ba halicci mutum da aljanna sai dai su bauta mu. To bautan ne shine imani ne, shine a uluhiyya. Allah shi kadai ake bauta ma, shi kadai ne ya cancanci bauta. Duk akwai ilaha, akwai aliha, an gane ai. Zalika bi anna ma yad'una min dunillahi ko batil, anna Allahu huwal haqq wa anna ma yad'una min dunillahi batil. Wannan shine abin da suke kira kuma bayan Allah shine bata ne, amma Allah shine gaskiya, shi kadai ake bauta ma. Duk wani abu da zaka bauta ma da nufin niyyar samun rabo a waje ko samun sakamako, wallahi kai kasara. Allah kadai ne zaka bauta mishi da niyyar samun sakamako. Shi yasa cewa a aka ce babu abin bauta, sai aka ce mai ai baka fasara daidai ba. La ilaha ai la ma'budu bil haqq. Domin akwai ilaha. Je India, India kadai kawai a bikin da suka yi, ina ganin las an samu abin bauta kusan 60. Wani shi gudu ne ma ya kawo Allah shi. Za ce mishi babu Allah? Akwai ma'bud, lakin na ma'buduhu batil. Abin bautar na ƙarya ne, ba shi da amfani. Ka kawo biri, Allah na tuba da kake ba shi ayaba kai ba ne wanda lalaci da wanda kuma yake bauta masaniya banda lalaci, kai za ka kawo mishi ciyawa ya ci. To kaga wannan kenan. To dole sai ka yarda Allah shi aka dake bauta. Wa imani bi rububiyya, ka tabbata Allah shi yake saukar da ruwan sama, shi yake azurtawa, shi yake talautawa. Wa asma'i wa sifat, da siffofin Allah maɗaukaka da sunayensa da siffofinsa. Wa'annan shine kai imanin su bila ta'tilin, bila takyifin, bila tamsilin. Dole kai imani da su. Wannan kenan. Na biyu, kai imani da Allah, kai imani da mala'ikun shi gabaki ɗaya. Mala'ikun Allah kai imani da su jumlatan wa tafsilan, gabaki ɗayan su, ɗaiɗayan su. Amana rasulu ma unzila ilayhi kullun amana billahi wa mala'ikati wa kutubi wa rusuli. Ka sana zuwa ƙarshe. Imanin kenan, ka yi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa duka. Har shi yasa na farko aka ce imani billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Shine wannan, kai imani da ranar ƙarshe. Akwai ranar yawmin tanad, yawmin jaza, yawmin din, ranar sakamako. Kai imani a kowanne ranar. Wannan shine inda imani fa take da wuya. Kai imani a kowane ranar, domin menene zai nuna cewa ka imani da wannan ranar? Shine aikinka. Idan aikinka ya kasance yana saba ma wannan abin, to ya nuna baka imani ba. Aikinka ya saba ma wannan ayyukan, ya nuna baka imani ba.
Domin idan ka tuna akwai ranar sakamako kuma Allah zai kama ka da wannan abin. Yawma la yanfa'u mala wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salim. Ba dukiyanka ba za ta yi amfani ba, ƴaƴanka ba za su yi amfani ba. Ka tabbata akwai wannan ranar, ranar da kowa za a tsitsiye shi, a ce ya accounting akan abin da za a yi, a miƙa ma kowa littafinsa a hannun hagu da hannun dama. In ka sa akwai wannan ranar, wallahi wallahi za ka ji tsoron Allah, kuma ba za ka yi ka aiwatar da abin da zai saba ma Allah ba. Wannan imani kenan. Imani shine duk sanda za ka saba Allah zai bijiro ya hana ka saban Allah. Duk sanda za ka yi alkin alkhairi za ka ji daɗi yanzu kana bauta ma Allah. Wannan shine imani. Wannan shine imani. To idan aka rasa wannan rashin imani shine zai saka kai abu, ko kuma wani ya zo ya tirsasa ma kai, ba ma ya tirsasa ma ba, ya kwaɗaita ma sai kai. A to imanin kai bai kai wani matsayi ba, bai kai wani matsayi. Ko kuma ka ƙi dan wani, kai ga wannan yana kallo na, zai ce zan shiga masallaci na cika nafila, mai ruwanka da shi? Ya abin da za ka yi kaukar kai dan Allah. Wa ma umiru illa li abdillahi mukhlisina lahu din. Ba wace su bauta ma Allah suna masu tsarki ka bauta Allah kawai kai. To wannan mai nuna imani ta zo kai yadda akwai ranar tashi a kiyama kenan. Ba wa a baki ba ne, a'a, ba wa a baki ba ne. Yadda shine kai aiki, cewa kai aiki don wannan ranar. Na uku, na ƙarshe shine cewa a cikin sharɗin imani shine qadar khairi wa sharri. Nan fa ake samun matsala. Alqadar khairi wa sharri nan ake samun matsala. Ban baka ma a wajen mata. Mata so da yawa ba sa yarda da irin kaddarin da Allah musu da ni'imar da Allah musu ma ya ba su mazajen. Mazajen ma ba sa yarda da ni'imar da aka duk wata da za ta kawo musu wani cuwa-cuwa da za su yi don su mallaki mijinsu, wallahi za su yi, ko da ita ɗaya ne. Ko da mijin nan a cikin tsakiyar zuciyarsa ya ga ya na'imtu da wannan matan, zai zauna da ita ita kaɗai, wallahi wata sai ta zuga ta ta kai ta wajen barna. Kamar ganin islamiyya, wallahi malama ce ta zauna tana ma mutane wazi, batta da Allah, inda mace ne batta Allah, batta sai wanda Allah yake Allahumma. Amma so da yawan su wallahi wata tsinanniya haka za ta ɗauke ta ta kai kwanan waje a je a yi barna, ta mutu da ba imani, ta mutu ba imani, ta gama da ita. Kaddara mai kyan nan da mara kyau, mutum Allah ya jarabce shi, Allah ya masa arziki, rana ɗaya sai ga arzikin ta yi santsi, sai ce wancan da yake kallo na ne, haba dan Allah, haba dan Allah, haba shi wa ya iya wane shi? To shi da kai yake kallon ka, shi yana da abin da kake da shi? Ba shi da shi. Amma kuma sai ka ce kallon shi, shi ne me shi? Mutane ba sa iya karɓar nauyin wato ibtila'in Allah. Wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfus wath-thamarat. Dan ya ce fa Bashir as-sabirin inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wannan haƙurin ba ma iya shi wallahi. Yanzu babu man dai da akwai, yanzu babu su da yawa gaskiya. Ai haƙurin nan ka daure ka nuna Allah da ya baka shi ne. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana wa huwa maulana. Ba abin da zai same ka, Allah da ya daura ma shi zai same, kuma jarabawa ne. Allah ce nablu ku hatta na'lamu mujahidin minkum was-sabirina wa nablu akhbarakum. Hatta rayuwanka, hatta labarin ka, hatta kuma naka sai Allah ya jarabta a ciki. To me ne ya ce? Sai hatta na'lamu mujahidin minkum was-sabirina, wanda za su yi ƙoƙari a cikin wanda za su daure da masifan da Allah ya musu. Lada ne ma, ƙarin lada ne. Allah na so ya jarabce ka, na kuma kamar da Allah yake so baka shi sai maka wannan jarabawa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ne inganta wajen shi ce idza habba Allahu qauman ibtala. Idan Allah ya san mutane sai ya jarabce su. Yace ashaddu nas al-bala ko al-anbiya, wanda suka samun masifa jarabawa ta Allah, ya ce annabawa, summa amsal bil amsal, summa amsal bil amsal, wanda suka fi samun su. To me dan Allah ya jarabce ka da wani abu sai ka tada ka kawai ka miƙa wuya ga Allah, wallahi Allah zai dawo ma da shi. Ai da Allah bai alƙawarin cewa in ya karɓa ya karɓa ba nan bai gana da kowa ba. In Allah bai ma alƙawarin in ya jarabce ka da wani abin ya ƙare ba kenan, bai gana da kowa. So da kai iman da kaddara mai kyau da mara kyau duk daga Allah. An gane ai. To in mutum ya samu wa'annan, wannan su ne rukunan imani. An gane ai, rukunan imani. To idan ka samu wannan, ka san wa'annan, kai aiki da su, ka ɗabbaƙa su, to me za ka samu? Me za ka samu a matsayinka na musulmi? Imanin da ka gani, kamar da malam yake faɗa, ya ce huwa asasu sa'adati, shine foundation na samun tsira a cikin duniya. Wa tsamanina da natsuwa. Mumini shi yake samun natsuwa. Akwai wani mutum Da na ga wani video clip ɗin shi a cikin irin masu da'awa na kan titi a ƙasan Ingila yake UK. Wani ya zo ce mishi cewa, "Malam, ni na san maganin cutar da yake damina." Ya zo ne a bigi shi, ka ina shan giya, idan zan zauna minti kaɗan ba tare da buguwa ba, sai na hangin kaina na kashe kaina. Ba fa musulmi ne, amma ce na san maganin cuta na. Yace sai ce me maganin? Yace musulunci, addinin ka ita ce maganin cuta na, amma ba ni da lokacin da zan tsayi kai na daidai maganin ta na musulunta, domin na yi kuɗi, Allah ya jarabce ni, abubuwa sun ƙare. To in na ƙyale kaina tana na juyo, sake cirewa, yana magana na buɗe, ya sake ƙofa, tana na juyo, ya ce wannan ba na rabuwa da ita. Sai ce to karɓi musulunci. Ya ce zan karɓa buge. Ce a karɓa buge, karɓa buge, ka bani adireshin ka, zan sayan da zai ai karɓi musulunci ya wuce. Ya tabbata musulunci ita kaɗai za ta bashi tranquility, peace of mind. A cikin ta ne zai samu natsuwan da wannan arzikin da ya rasa za ta tafi. Amma kuma yanda zai yi ya samu damar shine haƙi. Ya ce wallahi ya bar kanshi minti kaɗan za ta buga, kamar da buga zai samu wani abu kawai sha kawai kashe kanshi. Yasa ya zaɓi ma kanshi wannan rayuwa. A sai ko kaga imani yana sababban ma da mutum kwanciyar hankali. Yau idan mutum ba musulmi ba ne, yana musulunta, goban ka gan shi da yana zuwa ma daga titi zaka gane wannan an samu canji a rayuwarsa, a fuskansa. So da imani kenan za mu cewa da shi babu ma ko ɗigo ɗaya a jikin shi, yana kiristan shi ko wani addini can daban. To yanzu an fara samun ɗigo, har ta fara reflecting. Za mu cewa tana da tasiri. Shi yasa kaga idan mutum ya musulunta, in dai da gaske yake, sai ga ya wuce ka nan da zuwa sun zama malami, sun wuce ka. So abin da reflecting su kuma yana ba su sha'awa, yana ba su jin daɗi, su ga kai gashi ina ci gaba, gashi ina ci gaba. Yana reflecting daga dressing ɗinka, daga maganarka, daga komai. To wannan reflecting ɗin shi ne fa'idan da kai kake samu daga imanin da kai a nan duniya ke. Za ka samu natsuwa, za ka samu sakina, za ka ga kowane irin bala'i ta zo za ka ɗauke ta, za ka ɗauke ta. Allah fa na iya jarabtan ka rana ɗaya. Bai shafa ruwa ba sanda aka ibtila'in ruwa, a haɗa mutum ɗayan shi guda uku huɗu a ɗauke a wuce da shi. Bana imani wani haƙuri za ka yi? Imani ne ko zai isa ka yi haƙuri. In ba ka mutum za shi ya kwanci hauka, ya kama titi yana ihu. Ƴaƴan nan kun zauna da su, kun kwana da su, kwaye gari babu mutum uku. Imani kaɗai zai iya waƙi. Sai ka ga mutum na kawai na dariya yana shan hannu da mutane, amma kai ka san ƙaramin mahaukaci. Da imanin ma akwai abin da ya taɓa rayuwar shi. Sai ga mutane suna bashi, ana jawo mishi aya, ana mishi nasiha. Ai ta'aziyya kenan, wanda ma ya rasa ɗayan ce ka je ka mishi ta'aziyya mana ta wanda ya rasa uku ko huɗu. Wallahi imani kaɗai ne za ta sa shi iya haƙuri. Amma wallahi in babu imani ba yanda za a yi haƙuri. Idan ta samu wanda ba shi da imani, sai kaga sanadiyar zaucewan shi. Kuɗi kawai suke rasawa suna mu'abbalanta na iyali. Kuɗi kawai suke rasawa, mutum ya kaga ya zauce, kaga ya zama mahaukaci. Kuɗi kawai. To kaga imani tana sababin ma da mutum samun natsuwa, samun jin daɗi, samun walwala, wato samun farin ciki a rayuwa. Mutum zai samu wannan. Shi ne sababin da mutum zai samu wannan farin cikin. Da tahqiqin falahin najah fi hayati, kuma ya samu rabo da wato ya samu tsira a cikin rayuwarsa. Sai ce to fa ma hiya samaratin wa fawaidati iman. To in dai mun san imani shi yake sababa wa'annan, mutum ya samu rabo a duniya da lahira, ya samu sauƙin rayuwa, ya samu rayuwa mai daɗi, mai jin daɗi. To me riban ya ake zai samu, ko kuma wasu abubuwa ne riban da mutum yake samu a wannan abu? Malam ya kawo ɗaya, ya ce cewa at-tamanina wa sakina, kamar yadda muka faɗa, imani zai gadar ma at-tamanina, zaka samu natsuwa, wa sakina, da natsuwan zuci, har cikin zuciyarka zaka samu natsuwa. Za ka kasance mutum ne mai natsuwa, mutum ne mai karɓan jarabawa, mutum ne da duk abin da ta shafe shi, ta same shi, ba za ta sa shi ya fita ba, ba za ta shi ya ta maganganu ba. Mutuwa ɗaya za a yi, wata kaji maganganun da suke, shikenan, na mutu, na lalace, na bani, yanzu wa zai taimaka min? Da ba Allah yake taimaka miki ba? Oh, shi yake taimaka miki. Yanzu rayuwa na ta lalace. Oh, da rayuwar ki na hannun ta ki. Sai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna man shaqqa juf, ko man ya ce laysa minna man daraba al-hudud wa shaqqa juf wa da'a bi da'wati jahiliya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya tare da mu ko ba ta tare da mu wanda aka mata mutuwa dan jarabawa guda ɗaya Allah yayi, Aka dinga marin fuska, ta ta ta, aka yayyaga aju, aka yayyaga kaya, aka ce shikenan, mun bari mun lalace, katanga ta faɗi, ɗene ne ya rushe, kaza kaza kaza. Manzo Allah ce baya tare da mu, baya tare da manzon Allah a wannan lokacin, baya tare da manzon Allah, manzon Allah baya tare da shi a wannan abin da yake. So zaka me ake so musulmi ya kasance duk sanda Allah ya jarabce shi? Wa bashiris sabirin. Allah ya ce alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai shikenan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine maganin kowane masiba. Ɗaya daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ganin ɗaya daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sanda mijinta ya rasu, ina ganin kamar Ummu Salma, inda Abi Salma ya rasu, sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi masifati wa khlifni khairan minha. Tace ta faɗi wannan. Yana daga cikin abin da mutane suka rasa shine yaqini. Yaqini yana cikin imani, yaqini yana daga cikin imani. Ita ta tabbata da ta faɗi wannan abin, manzo Allah ya faɗa, ya ce duk wanda mutum masifa ta same shi wannan addu'ar, sai Allah ya mai mishi da abin da ya fi wannan alkhairi. To da ta faɗa, sai ta ce to yanzu na faɗi wannan addu'ar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun wa allamu shadidu. Ba maza baki manzo Allah baya ƙarya, kuma ya faɗa, ni kuma na faɗa. Ta tabbata cewa hakan zai faru, hakan zai faru. Ba fa inkari take yi ba, a'a, tana nima ne ta ga waye. Sai ce ainihin minhu khairu min Abi Salma, wane ne fa Abi Salma alkhairi? Ina son gashi, wane ne fa Abi Salma alkhairi? Tana duba mazajen Ansar da kuma mazajen Muhajirun, wane ne? Ita tana so ta kwatanta wane ne fa Abi Salma alkhairi. Tana gama idda, sai aka ce manzo Allah ce a ji a aika mata cewa yana son aurenta. Ta ce wallahi anta khairu min Abi Salma, ce wallahi ka fi Abi Salma alkhairi. Kaga sai ta faɗa tana da yaƙini, amma tana so ta ga wani namiji ne za ta kwatanta shi da Abi Salma. Sai shi ma ba ƙaramin jajirtacce namiji ba ne wajen bautan Allah, wajen lura da iyali, wajen komai. Ta so ta ga wane ne, ba ta rusa ba za a samu wane ne. Sai gashi ko ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya nemi auren ta, ce anta khairu min Abi Salma. Kaga wannan kenan. To imani yana gadan da mutum ya samu yaƙini akan abin da yake. Allah ya sa mu dace. Yace to mutum zai samu natsuwa. Imani yana sa mutum ya samu natsuwa wa sakina, da natsuwa da na jiki da na gaba da na kuma ko'ina. Wa yaj'al yashhuru bi rahati, zai sa mutum ya samu natsuwan zuci wa istiqrarin nafs, ya samu tabbatuwa rayuwar shi, wato ran shi ta samu tabbatuwa, ta zauna a waje ɗaya, ta yadda da wannan abin da nake ibada ne da nake, ina da sakamako a wajen Allah, akwai inda zan yi. Rashin samun tabbatuwa da natsuwa, kamar da wani sabo ya zo manzo Allah sai ya ce qul amantu billahi summa ka ce kai ina da Allah, sannan ka samu istiqama. Rashin samun istiqama shi yasa mutum idan yana azkar ko yana addu'a sai ya ringa raba zuciyar shi, yana ganin yaya. Bayan a mazala ce Allah yana fara a cikin hadisi qudsi, ana inda zanni abdi bi. Kai ka shiga wani bala'i, amma kuma kana yin azkar din, kuma kana tunanin to ya za a yi, kana ganin kai wayannan yan ta'addan ko wayannan, kana ganin kamar sun fi ƙarfin Allah ya nuna musu ikon su. Guda nawa ne suka yi? Guda nawa? To ka samu istiqama a cikin zuciyanka, ka samu natsuwa, ka samu tabbatuwa da daidaituwa, ka zauna a cikin imani, imanin ka zama yana da ƙarfi. To haka ake so. Wata daga cikin ɗalibai sun je biki a Katsina, aka kuskure suka shiga hannun miyagu. Ita ta ce cewa kafin ta fita da gida ta yi azkar ɗin safe, za ta fita da gida ta yi azkar. To kuma yanzu gashi ta shiga hannun miyagu. Ya ce to ita kuma tana da yaƙini wannan azkar ɗin da aka yi tabbas ne, idan kai kana da wannan wato kariyar yana nan tabbas. Ita kai ina ba shi wa ita an yi su mutum ina ga 40 ne kawai amarya ne, an yi an wannan kuma sa ana kaɗa su, kai ana kaɗa su, ce kai ina, sai ta tsaya tsaye. Ta ce bari ta gwada, tana tsayawa tsaye ta ga sun wuce ta. Ah, me ta kuma ta sai gaba kawai, ta ji tubo ta baya bayan bishiya, ta ga sun sake gaba, ta ce ah to a sai abin dan bai yi aiki da shi ba, ma yanzu da aiki na garzo. Haka ta juya ta koma, haka ta juya ta koma. Allah ya sa mu dace. To wannan zai gadon ma da natsuwa a cikin zuci, za ka samu tabbatuwa. Allah yana cewa allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innu qulub.
Wanda suka yi imani, zuciyarsu na samun natsuwa da ambatan Allah. Ku saurara, da ambatan Allah ake samun natsuwa a cikin zuci. To mumini kullum da'iman suna kasancewa akan ambatan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazalu lisanuka rataban bi dhikrillah. Kar ka bari harshen ka, ka sa harshen ka ya zama kullum yana ambatan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana kalmatani habibatani ila Rahman, kalma guda biyu Allah na son su, saqiltani fi mizan, a kalmatani habibatani ila Rahman, kalmatani khafifatani fi lisan ko habibatani ila Rahman, saqilatani fi mizan. Kalma guda biyu zaka faɗa, Allah na son su, kuma ba su da wuyan faɗan harshe, kuma suna sa nauyin mizani a ran tashi kiyama. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi azim. Ko shi ka dinga yi, astaghfirullah wa atubu ilai. So da yawa mutane sun nisanta bakin su, sun nisanta daga ambatan Allah. Wannan jarabawan da muke ciki, da duk za mu taru muna ta istighfar, da Allah ya fita mana. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana yursilu samaa alaykum midra wa yumdidukum bi amwalin wa jami'. Gashi nan mu kasance kullum muna istighfari, muna tuba, kuma za mu tuba mu bijiro da zunubin da muka yi. Kaka zo kana ta istighfari, kai mai saban Allah ne, kai da kai mai saban Allah ne, ka bijiro da saban Allah, sai ka nemi Allah ya gafarta ma. Duk Allah zai gafarta mana, duk Allah zai gafarta mana. Duk ibtila'in ne zai zo da sauƙi. Kullum ka zama kana istighfari, kuma kana bijiro da sabanka da kake, kana neman Allah ya gafarta ma. Idan Allah ya riga ya yi ma wannan, shikenan. Dukan mu masu sako ne, ba mu sani ba ko daga saƙon Allah da muke ne sai Allah ya jarabce mu da wannan mutanen. Muna istighfari, muna neman Allah agaji, muna roƙon Allah, sai ga Allah ya yi muna. Amma mun zauna mu ba ma istighfari, muna ganin mu ne na Allah, ba ma ganin a'a mu ba ma saba Allah, ka zama wani ƙaramin masumi. A wannan ba koyarwa ta addinin musulunci ba ne. Mutane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kullu bani adam khata'un wa khairu al-khata'in at-tawwabun. Wanda dukkan dan adam masu kuskure ne, mafi alkhairin masu kuskure su ne masu yin tuba. Kai tuba ka abin nan. Amma za a ce mutane muna zaune istighfar ne na gagarin muna ahli sunna. In ai magana ce ahli sunna kace ga muna, amma ba ka istighfari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa la inni astaghfirullah fi kulli yawm akthar min 70 mara. Ni ina istighfari sama da 70. Wani ko mi'atu mara a wani hadisi, so 100, so a wani Imam Muslim ya rawaito ce so 100 yana yi. Amma kai ka tashi daga safe ba istighfari, wannan ba abu ba ne. Allah ya sa mu dace. Sai gaba na biyu, hidayatu wa rashad. Imani yana sa ma mutum ya shiru, yana ƙara ma mutum shiriya, yana sa ƙara ma mutum shiriya da kuma dacewa a shiryansa. Idan mutum mumini ne, tabbas ya samu shiriya, tabbas ya dace, tabbas ya samu shiriya. Al-iman yahdi al-mu'mini ila siratal mustaqim. Imani yana shirya da mumini zuwa ga hanya madaidaiciya. Fa yaj'alu yasira tariq sahihan, zai sauke masa hanya. Imani zai sa ka ji sauƙin hanya, domin imani ne zai sa ka kai bautan Allah ka ji baka ji komai a jikinka ba. Ba ka gani kamar kayi wani aikin banza, kana ganin kayi aiki ne soyayya, kana aikin kana santa, kuma jikinka na santa, ba ka yin aiki kana jin kasala. Imani ne zai sa ka mutum ya raba dare yana sallan dare kuma bai ji kasala ba, sai dai tashi da nishaɗi, ya ji daɗi da kuma wannan imani ne kaɗai zai ma wannan. Amma ko duk wanda ba shi da imani, ko ka ga ya fito sallar dare tare da mutane, shi yana ganin kawai a takure ne, hasali ma yayi ne da mutane su gani, riya'a ne. Amma imani zai sa ka samu natsuwa a aikin da kake, kana aikin kana jin daɗi kuma kana samun natsuwa. Allah madaukakin sarki yana cewa allazina amanu wa lam yalbisu imanuhum bizulmi ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Allazina amanu, wanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanuhum bizulm, ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba, wa lam yalbisu imanuhum bishirki, ba su cuɗanya imaninsu da shirka ba. Saboda me yasa ya zama shirka ana wajen? Saboda can inda Luqman ya kala Luqman bi ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Yace kai yaro na kada kai shirka, domin shirka ita ce babban zunubi. To nan babban duhu, to babban zunubi kenan. Abin da ake Allah yake nufi cewa wala yalbisu imanuhum bizulmi, ba su cuɗanya imaninsu da shirka ba. Yace ulaika wa'incan lahum amn, suna da wato zaman lafiya, wa hum muhtaduna, kuma su ne shiryayyu. Kaga imani ya sa sun samu ne, sun samu zaman lafiya, tranquility, sun samu kuma hidaya, sun samu shirya. Ba sai imani na gadon ma da mutane samun zaman lafiya. Rashin imani yana sa mutane su samu iftila'i.
Duk da takin kishiyan takin imani yana sa mutane su samu zaman lafiya, su samu natsuwa, kuma su samu shirya. Domin menene? Imanin ka, yanda imanin ka yake karuwa, yanda shiryan ka yake karuwa, yanda imanin ka yake raguwa, yanda shiryan ka yake raguwa. An gane? Domin shirya shine yake sa ka kai aikin da Allah yake so ya yarda da shi. To idan imanin ka ya karu, to shiryan ka ya karu. Idan imanin ka ya ragu, shiryan ka ya ragu. Yanzu za a ce wannan ya fi wannan shirya, wannan ya fi wannan dacewa, ya fi shi imani, duk ɗaya ne. An gane? Allah ya samu dace. Sai na uku, falahu wa najah. Imani zai sa ka ka samu rabo kuma ka tsira a ranar tashin alkiyama. Za ka samu tsira a ranar tashin alkiyama, za ka samu rabo kuma ka samu tsira a ranar tashin alkiyama. Malaca imani huwa sababu li tahqiq falah. Imani shine sababin da mutum zai samu tsira, rabo a nan duniya, wa najahu fi hayat, kuma ya samu wato tsira a cikin rayuwarsa da bin duniya da lahira. Ya ƙulun Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki yana faɗa, ya ce qad aflaha al-mu'minun, haƙiƙa mu'minai sun rabauta. Ya suka rabauta da shi? Can ƙarshe ya faɗa, ulaika hum warisuna alladhina yarisuna firdausa hum fiha khalidun. Kaga mu'minai Allah ya ce sun tsira, sun samu rabo duniya da lahira. A nan duniya sun samu rabo, sun bauta ma Allah, sun zama mutanen kirki, Allah kuma ya shiryar da su, ya shiryar da zuriyarsu. A lahira kuma sun bi, sun yi abin da Allah ya ce, sun samu tsira, sun samu sakamakon aljanna. Domin duk abin da za ka yi a nan duniya, in baka samu aljanna ba, ban za ka yi. Duk wani ƙoƙarin ka a nan duniya, me ake so? Aljanna. Duk wani ibada da muke yanzu, me muke fata mu samu? Shine aljanna, rahaman Allah, gafaran Allah, samun aljannarsa, samun rahamansa. To muminai za su samu wannan, inda Allah ya ce qad aflaha al-mu'minun, haƙiƙa muminai sun rabauta, sun rabauta duniya da lahira. Wannan sun rabauta duniya da lahira. Saboda me yasa suka rabauta?
بالله من شرور أنفسنا
Sai Allah ya jarabce su, duk bala'in da za su samu suna shanyewa. Me shanyewan? Za su koma zuwa ga Allah, inna lillahi.
وأشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له وأشهد عبده ورسوله.
So haka duk ba za su taɓa musu imani ba, ba za su samu damuwa ba, ba za Mutum
قوموا إلى صلاتكم يا حيا.
Mutane da yawa sun zauna a waje ɗaya, baƙin ciki na jarabawan duniya ta sa zuciyarsu ta fashe. Likita yana cewa ana kai mutum asibiti, ce wannan mutumin zuciyar shi ta fashe, ko kuma zuciyar shi ya daina aiki, zuciyar shi ya daina aiki. Me ya kawo haka? Saboda baƙin ciki da wasu damuwa da ya shiga, wanda ma kalla shi bai sani ba, bai sani ba. Sai ga an ce zuciyar shi ta samu matsala. An gane ai? Sai a ce masa zuciyar shi ta samu matsala saboda damuwa. Amma kana da imani, wannan damuwar suna zuwa, za ka gane jarabawa na Allah yake so ya jarabce ka, kuma ba ta zama menene har abada, tana gushewa. Duk jarabawan da Allah ya ma, idan kana da imani za ka gane cewa wannan jarabawan za ta iya wucewa, ba permanent ba ne, ba permanent ba ne. Rayuwar duniya ba permanent ba ne, rayuwar lahira ne permanent. Allah ya jarabce ka da talauci, ba wanda ya rubuta ba ce ba za ka yi kuɗi ba. Allah ya jarabce ka da rashin lafiya, ba wanda ya ce ba za ka warke ba. Annabi Ayyuba me ya faru da shi? Menene bai rasa ba? Kuɗin, ƴaƴan, jikin, ciwo, amma Allah bai mishi ba, ya ƙara mishi ma. Saboda haka a sai a rayuwanka ba za ka taɓa tsammanin cewa don Allah ya jarabce ka shikenan rayuwar ta tafi ba. A'a, don ka samu wani rashin lafiya shikenan. A ce yanzu ka samu wani jini, a'a, ai za a warkewa, za ka mutu da shi ne. Wa ya gama mutum? Ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa li kulli da'in dawa, ya ce babu wani ciwo ba ce tana da magani. Ma anzalallahu da illa anzala lahu dawa. Allah bai taɓa sauko da wata ciwo ba sai ya sauka mata da magani. Yace arifa man Arafa wa jahala man jahala. Yace wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani, kawai kai baka sani ba. Cewa ba a warkewa, wani ciwo ne kuma warkewa? Ba ciwo ne sunan shi ba, ciwo ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ba da habatu sauda shifa'un li kulli da'in illa saqam wala kaza wala maut. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa habatu sauda magani ne da kowane ciwo sai da mutuwa. A sai tana maganin kowane ciwo, wani ciwo ne zaki ba warkewa? Mutum kawai yana ya samu ciwon suga, sai a ce mishi a diabetes, Ai ta ma ba samu ba warkewa, sai dai ta ragu. Haka irin wannan abubuwan kuma sai a rikita ka, sai ka ga mutum ya tsorata. Wani kawai daga ya samu wani ciwo sai fara ramewa. Daga ya je an ce mishi cewa yana da diabetes chronic, sai ya zama chronic shi. Sai kuma ya fada jikin, sai ga shi kawai da ramewa ne, ya tsore tsore sati ɗaya ba, sai ga duk kuma shi sun ragu. Da ana ya gama magana ka rikice. Ga Allah ne yana ta ma gargaɗi a cikin Alƙur'ani, duk bai tsoratar da kai ba. Wani likita kawai ya ce ma kaza, shikenan, kada ka ci kaza, kada ka ci nama, kada ka ci kaza, shikenan. Kai yanzu an hana jin daɗi kenan, shikenan, ni dai na tafi, rayuwa ya zo ƙarshe kenan. Wa ya gaya ma? Wa ya gaya ma? Ba ciwon da ba warkewa mana, ba ciwon da ba warkewa. Kaga kai yanzu ciwo aka gaya ma ya rikitar da kai, ya sa rayuwanka, focus ɗinka da duk ka losing shape, duk ko ina naka ya yi disbalancing ɗinka, ba ka da stand, ba za ka yi tsayawa daidai ba. Kullum tunaninka kenan, kullum ni kawai, ni koko dame ni, ciwon nan da yake damuna Allah shi ne a gabana kullum ciwon. Haka jaraba wannan dan adam ne zai sa ma wani abu ya baka bayanin illan da yake jikinka, kawai ka rikice. Ga Allah yana jero ma illoli illoli, wata ma kana yin su, kada kai kaza, kada kai kaza, la taqrabu zina, la kaza, gashi nan, gashi nan, gashi nan kana yi. Amma kuma sa'an nan kai dan magana kaɗan ya rikitar da kai. To imani ne zai sa ka irin wa'annan abubuwan ba za su iya taɓa ka ba, ba za su kai kan ciki ba. Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Zuwa aka ce mun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sabai ga arna nan dubu kaza sun ninka ku, sun yi kaza, sun yi kaza, ku ji tsoron su. Qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum iman wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Duk irin wannan imani ya kawo wannan. Ya kamata ji tsoro ko bai kamata ji tsoro ba? Sun ninka su ko ba su ninka su ba? Ba su da ƙarfi, suna da ƙarfi, amma ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Kawai ga shi kenan, imani kenan, amin take aiki. To wannan hasbunallahu da yayi, da ya faɗa, shi ya ba su nasara, shi yasa Allah ya taimake su. Yawan mu'mine ne fa sun ga su sun fi arnan yawa, sun ce a mu da dama ana fin mu yawa, mu daki mutane, balantana mun fi su yawa. Sai ka ce bar ku gani, anan nan za mu ce su kafin mutu, sai ga sun sa sabon matsala sun gudu. Tunda Allah ya tabbatar cewa sun san babu makoma sai wajen Allah, Allah yake ba da nasara, sai Allah ya ce to a dawo. Sannan ya ba su nasara, su san cewa ba yawan su ba ne, ba ƙarfin su ba ne, Allah yake bayarwa. To irin wannan imani yake kawo wannan imani, ka san Allah shi yake yi, shi yake hanawa. To wallahi idan mutum ba shi da imani, rayuwarsa ta zama rayuwar banza. Wallahi ya gama asara a ce yau ka waye gari baka da imani. Ya gama asara baka da imani. Shi zai sa ka ji daɗin wannan addini. Mutane suna musulunta sau da yawa, zaka ga mutane da yawa suna musulunta. Shi yasa a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za qata'atul iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan, gashi nan zuwa ƙarshen hadisi, ya ce ya ɗanɗana zaƙin imani, sai ya zama ta zaƙin da ake ɗanɗana ke. A sai tana da wani test da ake ji. In zaka duba wani, sai ka ga mutum bature zai musulunta, yana musulunta, yana Allah Allah ya kai kalmar ƙarshe, sai ka ji kamar yana jin tsoro ne kai ya mutu bai gama kallon ba. Yana gama za ga mutum na kuka. Addinin da Allah ya baka tun kana yaro kana wulakantawa, ga wancan ya musulunta yana kuka. Ka tambaye shi kuka mai, ce murnan da Allah ya kuɓutar da shi daga inda ya fito baya. Kaga imani kenan. Kuka, bature yana musulunta yana kuka, kukan na murna. Ana tunda me yasa kake kuka? Ce yana murnan da Allah ya bashi ikon musulunta. Wannan lokacin da yake faɗanta yana so kai kafin ya gan faɗa ya tabbata an laƙana mishi kalmar shahada, shi ya gan faɗa kafin ya mutu, kuma zai mutu. Amma kai ko an tasar da kai, ka tashi a cikin musulunci, baka san wani daɗin imani ban. Ana ga musulunci na da wani daɗi da mutum yake jinta, wata wato natsuwa da take ƙara mutum, kai baka sani ba. Ya faru da wani, akwai wani mutum mawaƙi na America, ana kiran shi, ina ganin Moon, ya musulunta, ya zo yana gabatar da nasiha a, ina ganin Los Angeles. Yana gabatar da nasiha, aka taru a gaban shi ana jin nasihan shi. Wani tukururu inda zaka san wallahi tallahi shari'a ta Allah ne, wani tukururu dan Misira kawai sai ya kalle shi. Wani shi tun da ya musulunta ya koma sa jallabiya da ƙaramin hula. Mawaƙi ne sosai sananne na America, ya yi waƙa da manyan-manyan mawaƙan America irin su B.I.G, su abin nan, wani mai sunan gaya nan ma, ga su nan, duk ya waƙa da su. Yanzu Allah ya shirya da shi.
A shirye da shi koma Misira. A within short period of time ya zama wanda ya sami ilimin addini, har zai iya da'awa da ilimin addini. Ya zo yana gabatar musu da'awa, sai suka ce mishi cewa, da wani ya tashi tambaya, ce akwai mai tambaya, wasu yana tambayar shi cewa yanzu shikenan kai ba za ka iya sa ƙananan kaya ba, ko ka je kana ta yawo da jallabiya kawai? Wannan tambaya ne da ya kamata a mishi, ko ka koma yawo da jallabiya da hulla? Kuma wanda ya mishi wannan tambaya, a Misira aka haife shi, musulmi ne, uwar shi da uban shi da kakannin shi. Da ya kalla kawai sai hawaye ta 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 hawaye yana ga har sun jika gemunsa. Ya ce, bawan Allah, ya ce baka san musulunci ba saboda an haife ka a cikin. Ya ce na fi wata 2 ina neman ta, saboda Allah ya tsayar da shi. An zo ne sun je, kun san irin gangster bad boys ne, suna faɗa da juna da bindigogi. Wanda shiri shirin ne na CIA su ta kashe kansu. Haka aka ma Black Americans, suna kashe kansu. To an zo kisa wata rana, suna wani hotel, an kashe kowa, shi kaɗai tsira. Ana halibin ne yana cewa, ya Allah, idan ka tsira da ni, insha Allah kai ne zan bauta masa. Sai dinga yawon neman Allah, har Allah ya bashi wannan shirya. Ya ce wallahi na wahala. A ba haka ba ne, shi nashi yana waƙa ne, sai wasu ƴan matan Misira guda biyu suka sa ɗan kwali, sai suka tsaya a gaba. Duk sanda ya zo wajen su sai ya ji gaban shi ya faɗi. Duk sanda ya zo wajen su sai ya ji gaban su ya faɗi. Duk sanda ya zo za su miƙa mishi hannu, shi sai ya ji gigigigi, sai ya ce kai. Yana gama sai ce kai, wa'annan matan suna ta bani tsoro, me sirrin? Shi kuma a duniyar shi babu wanda ya fi so kamar yashi. Sai ce a to idan ƴana za ta yi wannan, sai za ta samu kariya kenan, maza ba za su iya harasa ɗinta ba, ba za ta samu abu. Sai je kawai sha'awar shi ci da musulunci kenan. Sai dai tambaya, sai ka ce ai musulmai ne. Ce musulmai ne ko aka ce musulunci kenan. Yanzu shi wannan aka ce ai scarf ɗin musulmai ne suke sawa, suke covering abin nan ɗinsu. To shi wannan abin na bashi tsoro. Ya ce a sai idan yarinyar na ta sa wannan, ita ma za ta samu kariya. Ya ce sosai kuwa za ta samu kariya. To dalilin musulunta shi suka yi. Ya ce kuwa a lokacin da ya wannan lecture, ya ce yarinyar nan har yau bata musulunta ba. Ya ce duk duniya ba da yake so su musulunta kamar maman shi da wani yar, amma sun ki. Ya ce kowa a gidan shi musulunta sun su bi har matan shi. Ya ce wallahi wallahi, suka ce cewa in kana maganar jin daɗi ne, ya ce cewa motan da na zo da shi a nan wajen, in dai sai na sa wando rabin duwawu ana ganin fan ɗina, ita ce jin daɗi. To kuma har abada ba zan sa ba. In sai na take wando ka ba a ce na ji daɗi, ya ce har abada ba zan yi ba. Ya ce bari ka gani, in kana nufin jin daɗi ne, ya ce motan da na zo da ita, je ka duba motan da na zo da ita, motan miliyan a lokacin miliyan 400 ne. Ba jin daɗi ba ne? Na hau motan miliyan 400 na zo na wajen. Ya ce gidana da yake Misira, gidana da nake a Misira kuma Misira ya yi worth almost how many abin miliyan dala. Ya ce kuma a gidana na American, a gabaki ɗaya area a Los Angeles babu gida mai tsadan shi. Kuma ba na sai gida ba, kuma yanzu mallaka na ne. To wani daɗi yake nema? Wannan Allah bai yi nema ba, bai gode ba. Ya ce wallahi billahi lazi, ya ratse da Allah da ya halicci sama da ƙasa, wanda ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaskiya, da za ku siyar min da musulunci ko wallahi sai na siyar na ba ma iyayena. To ko kusan darajar ta ba. Ce zai siya ya ba ma iyayensu. Yana kuka har ya gama wannan darasi, ya ma kasa ansa ta wani tubo, kuka yake. Yace wallahi ba ku san daɗin musulunci ba, ba ku san darajar musulunci ba. Allah ya ba ku shi kyauta, sai sa ku yi riƙa ta har kuna ganin wai akwai abin burgewa a sa wando rabin duwawu, akwai abin burgewa a yawon tsirara, kuma kuna ganin akwai abin burgewa wajen. Yace yanzu wannan sun tozartar da kansu ne ko sun miƙa wuya ko kuma sun sutar da kansu? Yace wallahi dukansu tozartar da kansu suka yi. Ko kuma kuna ganin tozartar da burgewa? Allah ya ka musulmi cikin sutura, ya baka imani, ya ɗaukaka ka, ka ringa kallo mai sa wando yana yawo a rabin duwawu da singlet. Wanda ya sa singlet ba sai ya yi da yana yawo da singlet. Akwai wanda ya tun daga Amerika ya tashi zo nan Najeriya daga jeren wando da T-shirt, Mark Zuckerberg. Haka ya wajen Buhari ne wanda ya ci shi ne mara duniya, ga kuɗi da kuma ba ya sa T-shirt tun daga Amerika ya zo saboda rainin wayo, ya zo ko darajar shugabanni bai zo ne. To kai da Allah ya ma imani, ya suturta ka, ya sa ka zama musulmi wanda aka haife shi a cikin imani. Ya ce wallahi abin da muke nema kenan ba mu samu ba, mun juya baya. Ce ga uwata kullum na juya sai na kuka, ya Allah nake roƙarta. Sun da ya sake mai ta, ya Allah kada ka yadda matan nan ta mutu face sai ka shirya da ita. Ina ganin idan uwar shi da ƴar shi suka mutu ba su shirya ba, zai kuka. Ba kuka rabuwa da su ba, kukan sun kasa gane Allah da shi ya gane har ya musulunta. Haka wani abokin shi ma ya ce shi moto ne suka hatsari duk suka mutu sai shi. Shi kuma ya ce cewa yanzu ga a ce ni na tsira a wannan motan, Allah na so kenan ya tsira ta da ni, kuma dukan mun shaye iri ɗaya, yanzu wannan rayuwarsa ya tafi a banza kenan. Shi kenan daga nan kawai shi ya fara tunani na zan samu dacewa. Shi yanzu zai koma bauta ma Allah, zai zama born again.
To daga wannan born again ne ya dinga nema, kuma ya je gama yawon, sai Allah ya tada shi da musulunci. Yana wucewa kawai ga ana sallah. Shi farko ma kenan sun yace me yake ana kace ana sallah ne. Kace a sallah ake eh, me sallah kuma? Wani bauta ne na addinin musulunci. Sai ya leƙa kawai yana ta kallon yadda ake sallah, sai ce ka wannan abu akwai natsuwa a cikin shi. Imanin kenan, har tana transparent a cikin sallanka, a natsuwa za ta saka ka natsu har a cikin sallah, tana tasiri a cikin sallanka. To sai suka ga wannan, shi kuma sai ya ce ah, shikenan. Sai ya ce ko amma shi fa gaskiya goshin na ƙasa ba akwai matsala. Amma da yake Allah ya so ya shirya shi ma bai bar wajen ba har sai da ya buke kai, bai bar wajen ba sai da aka bashi musulunci. Aka ce dawo sati mai zuwa za a yi juma'a, za a zo a san shi a shirin shi ma ya je musu da ya karatun addini ya zo kuma yana dawa. Mutane ne yanzu irinsu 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 da sun yi barna, yanzu ga suna ɗaiɗayan su akwai wanda ya shirya da mutane sun fi 100. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya shiryar da kai, ya shirya da mutum ɗaya ta hanyanka ya fi tarin dabbobin ni'ima, ya fi tarin kuɗi. A ce yau gashi mutum ya shirya saboda wa'azinka ko saboda wani abu, a ce ya shirya. So su sun san da mutane sama da 100 sun wasu same ka a musuluncin, amma sun about overtaking ɗinka. Duk wannan mutanen nan ɗarin nan, duk wanda ya sallafa yana da lada, duk wanda ya azumi yana da ladanta, duk wanda ya zakka yana da ladanta. Amma kai fa ka shirya sai dai wanda ka batar, wanda ka batar. Su ko wannan imani lokaci ɗaya suka same ta. Me yasa su suka fi mu? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce muku, yake cewa ashaddukum fi jahiliya ashaddukum fi islam. Wanda ya fi ku tsanani a jahiliya, to a musulunci fa idan ya zo fa ba ya ta da wasa yake ba. Tarihin Sayyidina Abu Umar ya ishe ka misali. Duk wanda ya jahiliya, matukan jahiliya ko idan yi musulunta ba ƙaramin aiki zai ma musulunci ba. Wa'annan kaga sun yi abin da ana ganin duk duniya ana ganin tsiraicin su, ana ganin fasikancin su, amma da ya musulunta da ya kawo baya? Sai gashi sun yaɗa musulunci, sun kai musulunci inda baka tsammani, inda da a America an ce musulunci ba za ta kai ba, su sun shigar da ita. Bana ko bara a cikin White House an gabatar da cin abinci, kuma sun suka yi ashan a wajen. Sallah ta shiga cikin farin gida, bakan gida mai sunan fara, domin wannan gidan baka ce irin fitik, amma farin suna take da shi. Me ka imani kenan. Reflection ɗin imanin ka shine kana da imani. Ba za ka ce imani da baki ba, a ba zai yi ba. Imani ma al'amal, domin menene? Shine jikinka, aikinka shine zai tabbatar da cewa ka yi imani. Munafikai sun ce sun yi imani, amma imanin su na gaske ne? A saboda ya saba ma aikin su, ya saba ma kudurin su, aikin su ya saba ma imanin su. Su sun menene? Sun yi imani a zahiri, amma batini sun koya kafirci, yasa suka zama munafikai. Sun fitar da imani a gaba, a cikin kuma ciki sun ɓoye kafirci, duhun kafirci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wucewa, kirari suke yi, wannan shine manzon Allah, shine kaza, shine kaza. Inda zaka je a lissafa a gansu, a lissafa mutanen da zaka ce cewa wa'annan mutanen sun fi kowa imani, sai ka sa su a gaba, sun fi kowa son manzo Allah, sai ka sa su a gaba. Amma juyawa yake su ce kawai da ma su buge shi. Amma a zahiri zaka su suke yabo, su ce wannan shine manzon Allah, kaza kaza kaza, in baka bi shi ba ka lalace mu kaza, shi fa baya nan shi. A sai kuwa duk wanda zai imani, matukan ba zai reflecting imanin shi ba, to babu imani. Imanin ka ya tabbata imanin gaske ne, shine aikin ka ya dace da abin da kake faɗa. Aikin ka ya dace da abin da kake faɗa. Idan aikin ka ya saba ma abin da kake faɗa, malam, akwai imani a ruwan shi. Yasa ka ce yazidu wa yanqus, imani yana karuwa yana raguwa. Yazidu bi ziyadati a'mali salih, yana karuwa da aikin ƙwarai, wa yanqus bi didda, haka kuma yana raguwa idan aka samu aikin banza, baka aikin ƙwarai ba, imanin ka zai ragu. Allah ya sa mu dace. Yana daga cikin kuma abin da idan mutum yana da imani zai samu shine cewa aljannatul khuld, ita ce ta ƙarshe. Dan uwa, duk aikin nan da muke duk duniyar nan fa mun zo, kamar da Allah ya ce mana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai halicci mutum da aljanna ba sai dai su bauta masa. Wannan bautan me ake nufi da ita? Shine a samu aljanna. To imani a ƙarshe yana gadar da aljanna. Imani zai gadar ma da aljanna. Idan yau aka ce mutum ya yi imani, ya yi aiki na ƙwarai, me zai biyo baya? Sai aljanna. To babban natijan da zaka samu na ƙarshe, natijan da zaka samu mafi girma shine Allah ya baka aljanna da aikin da aka yi.
Domin menene? Idan kai aiki baka samu aljanna ba, ya nuna aikinka akwai matsala, aikinka akwai matsala. Wa qadimna ma amilu min amalin waja'alnahu haba'an mansura. Ga aikin na an tara, gashi ya kai peak, ya kai sama, amma me aka zama da shi? Haba'an mansura. Allah zai hure, zai ture, zai ture, zai ture. Mutanen da Allah zai masu afuwa, wanda za su iya samun afuwa a ranar tashi a kiyama, in babu imani, ta ina za a ma afuwa? Ta ina za ka samu? Babu gurkushin imani, babu komi, babu wani abu, babu gurkushin imani tare da kai. To ta ina kake neman rahaman Allah? Rahaman Allah za ta samu ne a kasance kana da imani. Mutum wanda ake hadisin da ake magana, hadisi buƙaƙa, wanda hadisin ya shahara ta yi yawo, an ce mutum ne ya zo da littattafai 99, an buɗe littafin duka, an ce kowane feji madda basara, iyakan ganin idonka, feji ɗaya, kowane feji kuma saɓan Allah ne, gabaki ɗaya saɓan Allah ne. Littattafai guda 99, kowane feji iyakan ganin ka duka saɓan Allah ne. Aka ce yanzu baka da wani aiki alkhairi. Allah ya ce masa, ya ce shi gaskiya abin da yake iyaka abin da yake gani. Sai Allah ya ce kalla inna laka inda la hasana, lalle kana da aikin alkhairi tare da mu. A kakkaɓa littafin, aka kakkaɓa littafin, sai aka samu ɗan takarda wanda ake kira kamar ID card batsaka kenan. A gaban akwai la ilaha illallah, a bayan Muhammadu Rasulullah. Malamai suka ce la ilaha illallah la yushrik billahi. Duk abin da za ka yi, kada ka yi yadda ka yi shirka ga Allah, domin Allah ya riga ya faɗa, duk wanda ya shirka ya haramta masa aljanna. Rashin imani shine zai saka kai shirka ga Allah. Kana ganin akwai wani hanya da zaka samu abin ta wani lungu, amma idan kana da imani ka san babu wanda ya bayarwa sai Allah. Amma rashin imani zai saka ka ga akwai lungu, ko lungu ne idan ka shiga wallahi ba fita. In ka ga fita to ka tuba nan duniya ne, amma ka je lahira da shirka, in Allah ba shi baka, ba shi baka. To wannan ku duba ga tarin zanubai, amma kuma ga shi la ilaha illallah yake da shi, ya santa, ya san shari'anta, ya san komai nata, kuma ya aiki da ita. Amma menene? Allah ya jarabce shi da tarin zunubai. Muhammadu Rasulullah, suka ce cewa malamai suka ce wannan shine cewa shi ba bid'a, ba bid'a. A sai ta ma bid'a tana da nata matsala. Nan tauhidi tsantsa ba shirka, can kuma sunna sak ba bid'a. To sai Allah ya ce a gwada wannan takardun guda 99, a gwada su da wannan bidaka kati, in kati kawai kamar ID card, ana gwada malat bihin la ilaha illallah, sai wannan la ilaha illallah ta dage su kawai, ta yashar, ta nuna cewa ta bi su ne, ta danne su. Allah ya ce je aljanna. Kaga inda imani ta yi tasiri, imaninsa da Allah, gaskiyar imaninsa, sai da an samu kurakure. Kuma yadda muka faɗa ɗazun, manzala sallallahu alaihi wasallam ce kullu bani adam khata'un wa khairu khata'una at-tawwabun. Duk ɗan adam mai laifi ne, mafi alkhairi masu laifi shine masu tuba. Zaka iya ma Allah laifi, zaka iya komi. Shi yasa Allah ya sa mana istighfari, ya sa mana subhanallah, ya ce in ka karanta kaza, ko da zanuban ka kai kumfan teku ne, ko da ya kai yawan ƙasa ne, za mu gafarta ma, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Allah ya san za mu saba masa, shi yasa ya ce zai gafarta mana, kuma ya ga mana abin da za mu iya gafarta mana, saboda tausayinsa da sama da rahamansa, tausayinsa da sama da rahamansa. Saboda haka mutum zai shiga imani yana da cikin abin da zai gadar ma da musulmi aljanna. Imani zai gadar ma da aljanna. An gane ai, imani zai gadar ma da mutum aljanna. Yace cewa al-imani huwa sababun li tahqiqil falah. Nan ne muka faɗa, imani shine sababin da mutum zai samu tsira a duniya da lahira. Fi hayati, a cikin rayuwarsa mutum zai samu wannan, ya samu tsira a cikin rayuwarsa, wanda wannan tsirin da zai samu shi ne zai za ta zama masa tsirin da ka samu a rayuwa, shi zai saka kai aiki alkhairi, shi zai sa Allah ya gadar ma da gidan aljanna, kuma zai sa ka shiga cikin aljanna. Wa qul Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki na cewa wallazina amanu, wanda suka yi imani, wa amilus salih, suka yi aiki na ƙwarai, ulaika ashabul janna, wannan su ne ma'abota janna, hum fiya khaliduna, kuma za su dawama a cikin ta. Aga imani yana daga cikin natijan da zaka samu gaya Gayan natijan da zaka samu a imani shine datar da kai ka samu aljanna. Mu duk aikin nan da muke yi gabaki ɗaya, duk duniyar nan, zuwa mu masallacin nan, ibadan da muka gabatar, wa'insu sun zo farkon lokacin, sun zo tsakiyar lokacin, za su zo ƙarshen lokacin. Dan menene? Dan mu samu dacewa a wajen Allah. Me dacewan? Shine ka samu aljanna. Allah ya datar da kai, ka bauta ma Allah tsawon shekarun da kai, shine ka samu aljanna. Ka samu aljanna. Kuma aljanna nan kada ka tunani cewa aikin da kake yi dole ya samu ma da aljanna. Manzo Allah ya ce ina, ya ce ba dukkan mu nan ba za mu shiga aljanna wai dan sakamakon ayyukan mu ba. Aka ce hatta anta? Ya ce hatta ana, illa an yatagammada ni rabbi bi rahmati, sai dai idan Ubangiji na ya lulluɓe ni da rahama. Saboda kada ka yi tunani ka yi aiki ka ce cewa sakamakon aikinka dole a baka aljanna, wataƙila ka yi riya. Shi yasa muka kawo ayan da yake magana wa qadimna ma amilu min amali. Ai an yi aikin ko ba yi ba? An gabatar da aikin, gashi aikin ana kallon ta, ga ta nan tara aikin wata Allah haba'an mansura, aka sa aikin ya zama toka, aka hure ta gaba ki ɗaya. Ya yi aikin, ya zo tashin a kiyama ga aikin, yana alfahari ya yi aikin. Kada mu manta akwai hadisin muflis. A tadruna man muflis? Manzo Allah ya ce kun san waye wanda aka masa fallasa? A ca balla mala lahu wala dirham wala dinara, wanda ba shi da kuɗi shine muflisi, shine talaka, shine matsiyaci. Manzo Allah ya ce ina, wanda zai zo ranar tashin alkiyama ga tarin aiki, ya bauta ma Allah matuƙar bautan Allah, ya yi aiki, aiki taka aiki, ga ayyukan nan iyakan ganin ka da nauyi da komai, amma yana zuwa filin kiyama sai ce wa qad shatama haza, wa qad daraba haza, wa qad akala amwala haza, wa qad kaza wa kaza. Za ce ya ci menene, ya ci naman wani, shine abin da ya fi sauƙi ko a zauna a junction a tsiyata mutane, a tsiyata shugabanni ma, shugabanni ba su tsira ba. Bayan gama da su a zo a gama da alhaji anguwan, baya ba da sadaka, yana kaka je ka nemi kuɗi ne, alhaji ma bai taɓa fitar da zakka ba, sai an baka zakka kamar ta zama zakka. Kawai iskanci kawai na bakin titi, kawai a zauna ana aibanta mutane kaza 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 kaza, duk wani abubuwan mutane, a ci mutuncin ɗan adam, a ci mutuncin bayan Allah, a ci mutuncin bayan Allah. To insha Allah mun kai ƙarshe, a nan za mu tsaya, wal hazir qadar kifaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu dace duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya samu daga cikin bayansa na gargaru masu imani. Muna fata Allah ya samu mu samu rabon nan na imani. Wannan fa'idojin da muka samu, ya Allah ka samu daga cikin bayanka da za su fa'idanta da wannan. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilayk, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil.